يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك.
بروحي اسم أحمد فتم لقاء بين زين هنالك. سريت بروحي اسم أحمد فتم لقاء بين زين هنالك.
أقتفي تلاشى الروح بالجسم فانيا، صفى لي وقتي بعد تهالك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Alhamdulillah yan uwa, yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wato fassarar mafarki, kamar ya ce muka saba haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani zubin za mu kawo muku fassarar mafarki, wani zubin istihara akan sha'anin rayuwa, wani zubin ma muna kawo fawaid na asararu domin duka mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. To yau abin da za mu yi magana akan sa shine fassarar mafarkin mutumin da yi tsirara a cikin bacci. Idan ka ga ka yi tsirara a cikin bacci, babu kaya a jikinka, me wannan mafarkin yake ba da labari a kansa? So yau abin da za mu yi magana a kansa kenan a biridallahi wa kudrati. Kuma kamar ya ce yan uwa suka sani, duk abin da muke yi ba wai da ka muke yi ba, muna yi ne a ƙarƙashin fahimtar magabata. Me shehuwa ne ya faɗa, me malamuwa ne ya faɗa a ƙarƙashin wato fassarar mafarkin da za mu fassara. Mu tattaro ma'anonin da muka samu daga gurin malamai, mu fitar da natija ƙwaya ɗaya, sai mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. So kamar ya ce nake faɗa har kullum, majority malaman da na farko da su a fassarar mafarki shine Ibnu Sirina da kuma Abdulgani Annabulisi. Waɗannan su ne manyan malaman da na fi wato fitar da hukunci na abin da ya shafi fassarar mafarki a ƙarƙashin wato ahkam da suka fitar. Saboda haka yau ma insha Allah za mu yi magana ne a ƙarƙashin abin da Malam Ibnu Sirina ya faɗa akan wato mafarkin mutumin da i mafarki ya yi tsirara a cikin bacci, menene abin da mafarkin yake ba da labari a kansa. So kafin haka yan uwa, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan channel mai tarin albarka Assankawi TV, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka haɗa mana da shiya domin duka mu haɗu mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. So alhamdulillah yan uwa, idan an ce wato mafarkin tsirara, mutum yi tsirara a cikin bacci, kusan yana da abubuwa guda biyu zuwa uku wanda na lahasto a ƙarƙashin wato fahimtar magabata. Idan mutum yi mafarkin wato ya yi tsirara, sawa'un ya zamana babu kaya completely a jikinsa ko kuma da wata sutura wacce ta suturce iyaka al'aurarsa, kusan natijar ƙwaya uku ce. Abu na farko, yana ba da labari akan bujurowar wato a aikin hajji, ko kuma ya zama na ishara ce ta bujurowar wato wani ci gaba a sha'anin rayuwa, ko kuma tuba daga aikata wani kuskure, zunubi da mutum yake aikata, Allah subhanahu wataala zai ba shi iko da damar tuba daga aikata wannan kuskuren da yake aikata. So bari mu ɗauki abin da Malam Ibnu Sirin ya faɗa. Malam Ibnu Sirin ya ce idan mutum yi mafarkin wato ya gan shi tsirara a cikin bacci, kuma ya zama na ba kaya completely a jikinsa, ga mutane suna kallonsa, kuma baya jin kunyar mutane ba, kuma ya nemi wani abu da zai sitirta wannan al'aurar tasa ba, to hakan yana ba da labarin bijirowar me wato aikin hajji a kurkusa a sha'anin rayuwarsa. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan ya zamana ka yi mafarki wato babu kaya a jikinka, sai ya zamana iyaka al'aurar ka ce a sitirce, to wannan yana ba da labarin akwai ishara na wato tuba da ka aikata wani kuskure, zunubi, sabon Ubangiji, Allah zai baka iko da dama ka daina aikata wannan kuskuren. Ko kuma ya zamana wato abubuwa ne guda biyu: tuba da ka aikata wani kuskure, sabon Ubangiji, bujurowar wato wani ci gaba a sha'anin rayuwarka, wanda a ƙarƙashin wannan ci gaban Allah subhanahu wata'ala zai amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a ƙarƙashin ka.
So wannan su ne abubuwa guda uku da na lahasto a ƙarƙashin fassarar mafarkin mutumin da yi mafarkin wato ya yi tsirara a cikin bacci. Saboda haka ‘yan uwa, kamar yacce kuka sani, duk abin da muke muna yi ne ala taksir dan mu fitar da natija kuma mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Kamar yadda kuke gani yan uwa, waɗannan su ne wato zallar garikan magungunan gargajiya da muke amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. A hasko musu su gani, Imamu. A waɗannan su ne zallar garikan magungunan gargajiya da muke harhaɗa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a ƙarƙashin magungunan wato basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi zallar wato maganin ƙarfin maza, ƙara kuwa da gilza, da kuma abin da ya shafi wadatuwa da ni'ima a gangar jikin ɗa namiji ko kuma ya mace. Sai kuma wannan, Imam, masu musu su gani. A wannan da kuke gani yan uwa, sabulu ne da muke haɗawa domin wato lalacewar harkokin kasuwa, matsala ta lalacewar harkokin kasuwa, a abin da ya shafi wato matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, mutumin da yake so yi wa kansa dafa'i ko jalabi ko kuma ibdalu sihiri, ana amfani da wannan sabulin. Musamman mutumin da yake fama da cuta majahuliya, rashin lafiya za ta uzura wa mutum, a je asibiti a yi test ba a ga komai ba, a dawo gida cuta ta dame shi. To wannan sabulin yana da matuƙar tasiri a wannan ɓangaren. Sannan yan uwa, akwai hayaƙinsa da muke amfani da shi wanda yana ƙarfafa wannan sabulin, ruguza aljan da maita kenan. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, wankan sabulu kenan, sai ka turara wannan hayaƙin a gangar jikinka. Shi hayaƙin sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne, ba a yin sa da rana, da safe ko da daddare. Sabulun kuma sharaɗinsa shi ma ƙwaya ɗaya ne, idan ka mallaka ba za ka kuma yin amfani da wani sabulu ba har sai wannan sabulun ya ƙare. Ana yin amfani da shi kamar yacce ake amfani da normal sabulu. Waɗannan su ne sabulai da kuma magunguna da muke haɗawa a albarkacin manzo Allah sallallahu, kuma Allah yana fitar da mu wato kunyar abokanin mu'amala. A San Community and Islamic Medicine Kano muna tura sakonninmu a ko ina a faɗin duniya. Matuƙar alaƙa za ta kullu kuma ka ba mu full address, da himmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sako zai zo har inda kake. Kuma da akwai nambar waya da ake tuntubar mu domin neman fassarar mafarki ko kuma istikhara akan sha'anin rayuwarka ko kulluwar mu'amala akan damuwoyinka, ita ce 070 666 77916, 070663772 sai 916. Wannan ita ce lambar wayan da za ku iya kiran mu direct ko kuma ta hanyar WhatsApp domin kulluwar alaka. Muna yin ayyuka daban-daban domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma abin da ya shafi warware sihirin jiki, akwai ayyuka da muke na laisa lamin dunillahi kashi ba. Ko a ina kake a duniya, ko a ina kake, ko a ƙarshen bangon duniya kake, muna cikin garin Kano, za mu iya yin aikin da za mu warware sihiri a jikinka, ko da wannan aikin binne ne ko aikin an yi haɗa shi ne da aljani. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna yi. Idan kuma a kusa kake, to da akwai sabulai da hayakai da sauran rubututtuka da muke yi duka domin amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.